So da yawan mu in mun ga mace muna so, matsalar da take faruwa shine idan a shara'ance, ba al'adance ba, a shara'ance in ka ga 'yar mutum kana so, kamin ka zo ka yi mata zuben karatu na soyayya, kafin ka canza mata ƙwaƙwalwa, ka gamsar da ita ta yadda da kai, sai ka je neman izini wajen iyayenta. Za ka sallama a gidansu, tana da iyaye, ba daga sama ta faɗo ba, ba famfo aka buɗa ta faɗo ba. Tana da uba, tana da uwa wanda suka aihe ta, suka ciyar da ita, suka shayar da ita, suka ba ta tarbiyya har ta kai inda ka ganta ta birge ka ɗin nan. To kenan sai ka zo ka nemi izini wajen su: na ga yar wance, ina son a bani dama mu da ita mu tattauna ko za mu fahimci juna. Idan sun baka dama, shikenan sai ku tattauna. In kun fahimci juna, shikenan a yi binciken da za a yi a kanka, kai ma kai binciken da za ka yi a kanta, ka turo manyanka a ɗaura aure, shikenan an wuce wurin. Amma so da yawa abin da muke yi shine, za ka ga 'yar mutane ne kawai bisa titi, a bisa titi kuka haɗu, a bisa titi ka samu lambarta, a kan titi ku kulla soyayya, sai ku yi shekara ɗaya kuna soyayya, uwayenta ba su da wata magana tsayayya tsakaninsu da kai. Yanzu sai radda ka zo ka bayyana da sunan za ka yi aure, sai uban ya ce a'a, kai bai yarda da kai ba. To yanzu sai ka kawo mai baraka a gidan shi, saboda daman ka hure mata kunne, ka hure mata kunne, ta gamsu da soyayyarka. Sai a wayi gari yanzu za ka haddasa fitina tsakaninta da iyayenta, su yi gabas, kai kuma kai da ita ku yi yamma. Amma yanzu da Allah, tsakani da Allah, da kai aka yi ma wannan, za ka ji daɗi? Yanzu cikinmu duk wanda yake da ɗa ko ya, wanda ya san me ake nuhi da ɗa da abin da kake ji game da shi, za ka ji daɗi a ce ka auro mace, ka ci, ka biya sadakinta, ka kula da ita, ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ta ɗauki cikinka, ta yi wahala sahiya da mareciya, ta aihi yaro, ku ne cin yaron ko yarinyar, da sha da tarbiyya da ilimi da karatu da laya da komai, sai da ta girma ta kai 18 ko 19 ko 20, wani sai ya zo ya haddasa fitina tsakanin ku da ita. Kai da kanka, kai da kanka da kake son ta, da kake hure mata kunna cewa a kawai dai iyayenta makwaɗaita ne, iyayenta kaza ne, kana son ka raba ta da iyayen ko ka sa fitina. In kai ne adda ya kai maka, da Allah mi za ka ji? Ka'idar da annabi ya bayar kuma, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ma yuhibbu li nafsihi. Da haka wannan ka'idar ta neman aure, wallahi ya kamata mu gyara ta. Dan ni abin da nake shi a raina ko ban san ba, Allah ya kai mu lokacin, amma duk wanda ya ga 'yata bisa hanya, ka kuskura kai mata magana, ita ma ta yi kuskuren ta karɓa ma, to in ka yi Abubakar nagarta ba aura ma ita. Abubakar in ka yi shi nagarta ba za a aura ma ita, saboda cin mutunci ne, reni ne. Daga sama ta faɗo, ba ta da iyaye ne? Haka kawai ka ga 'yar mutane bisa hanya ka tare ta, ka tsatsaga mata abin da kake so. Daga baya, tunda wani lokaci abin da ke iya sa a hana maka aure suna da yawa, ba sai addini ba sai ɗabi'a ba, ba sai addini ba sai ɗabi'a ba. Wani lokaci hankalinka ma ba a yadda da shi ba. Wanda waɗannan duk yanzu in za ka bar mutum aure, akwai abin da ya kamata ka bincika kayan. Za ka binciki addinin shi, za ka binciki ɗabi'un shi, za ka binciki sana'ar shi, za ka binciki lahiyar shi. Kar a zo wa tsohon ɗan ƙwaya ne ya ɗan taɓu. Tunda waɗansu kana gane da suke mu'amala da mata, ka san wannan, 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 da za a kai shi asibitin mahaukata, da za a gano wata matsala tare da shi. To duk waɗannan matakan sai mutum ya keta su, ya tsallake su, sai daga baya ya zo ya ce wai an ƙi shi babu gaira ba sabab. Wanda wannan ba adalci ba ne gaskiya, ba adalci ba ne. In ka ga yar mutum kana so, to ka je ka yi mai sallama ya baka dama. In ya baka dama ya karɓe ka, to alhamdulillah. Kaga kai da kanka in ka biyo ta wannan hanya ta yi maka sauƙi. Da ka zo neman izini ya ce a ni ƴata daman akwai wanda mun aje magana da shi, shikenan. Kai da kanka soyayya ta bata zauna a zuciyarka ba. Amma abin da ake a ƙasashen mu, kaga mutum tun yana college, college mutum yana soyayya da yarinya, sai sun gama university. To kaga wannan, inda soyayya na mai da mace ta zan uwarka, ai da ta zama uwa ai tun college ho jama'a. Wallahi akwai soyayya da ake wani lokaci tun primaire. To kaga yanzu wannan durar da aka ce an hana ma ita, dole ka shiga damuwa. Amma ka gan ta birge ka, kaje ka tambaya, an ce, aka ce to shikenan, daman ba shi ko ina ba. Mala ya ce wa sadaqin qalla aw kathura.